Komai ba. So don haka sai mu lura da wannan. Duk wani abin da kowa yi, to ya yi wa kansa ne. Da haka dole ne mu gyara mu'amalar mu tsakaninmu, mu cusa wa kawunan mu soyayyan juna. Manzo Allah ya gaya mana, al-muslim aqul muslim. Shi musulmi duk yadda yake dan uwan musulmi ne. A ka'ida dan uwa baya cutar da dan uwansa. Idan ka ga dan uwa yana cutar da dan uwa, to wallahi yan uwantakan ta fita a zuciyar mai cutarwa. Shi baya kallon dan uwa a matsayin dan uwa. Idan kuma ka yarda maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, to lallai ka ɗauki wannan darasin. Kada ka cutar da ɗan uwanka musulmi, dan annabi ya ce kowane musulmi ɗan uwanka ne. Har ma yana ƙarfafa abin, yana cewa shi fa musulmi a wajen musulmi wato kaman jiki ne, kaman jikin ɗan adam ne. Ɗan adam ne zaka ga ka taka wuta da ƙafa, amma sai ka ji zafin ta har kwakwalwan kai. Wai sauran jikin yana taya wannan kafan, tun da kafa ta shiga wahala, to sauran jiki ma shi ma yana cikin wahala. To ka zama kamar haka. Wani wurin sai manzo Allah ce kai shi fa musulmi a wurin musulmi wato kaman gini ne, nan ɓangaren yana karfafan nan ɓangaren. Idan nan ɓangaren ya rushe, to gaba da ɗan wani lokaci ɗaya ɓangaren shi ma zai rushe. To idan ana so dole mu zauna lafiya, me ya kamata mu yi? Shine wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu riko da igiyan Allah gaba ɗayan mu, kada mu rabu, mu dunkule mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wannan shine zai kawo mana gyaran mu'amala tsakaninmu a matsayin mu na mu musulmai. Ya zama na idan kana nan anguwan Bawa, sai ka ji an cutar da musulmi a bangon duniya, ka ji kaman kai ɗin nan kai aka cutar. Ka ji cewa za ka iya yin komai don ka ga ka rama ma musulmin nan abin da aka yi masa. Ka ji haka a zuciyarka. Wannan shine ka ba da haƙƙi na yan uwantaka na musulunci kenan. To idan muka yi haka, sai mu zauna lafiya, sai mu raya matsayin mu na musulmai, mu rayu muna soyayyar juna, sai ci gaba ya dinga zuwa mana. Domin me? Haka Allah yake so mu yi. Qur'ani yana gaya mana, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi Allah baya jirkita rayuwar mutane sai su da kansu sun jirkita rayuwa. Hadisi manzo Allah yana gaya mana, yana cewa kullu mauludin yuladu ala fitratil islam illa anna abawaihi yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duk wanda kaga an haifa, to yakan zo duniya a matsayin musulmi ne, sai dai ƴan uwansa, amin, sai dai iyayensa idan Yahudawa ne su mai da shi ba Yahude, idan Nasara ne su mai da shi ba Nasare, idan Majusawa ne su mai da shi ba Majuse. Amma wallahi duk wanda zai zo duniya yakan zo ne akan fitara ta addinin musulunci. To babu irin gatan da Allah bai mana ba, ya gama mana gata gaba ɗaya. Allah ɗauko mu yayi ɗora mu akan gyararriyar hanya wanda ba za ta tsaye da mu a ko ina ba sai aljanna. Kuma kullum bakin mu in ya buɗe, magana da muke mu wai aljanna muke so. Kullum muna son aljanna, amma an ɗora mu a hanyar aljannan, sai kaga wannan ya fandare yayi nan, wannan ya fandare yayi can, wannan ya fandare yayi can. Waɗanda kuma suke kiransu, wane ka dawo ga hanya, wane ka dawo ga hanya, sai kaga su ne ake ɗauka karkatattun. To wallahi duk wanda kaga ya ɗauki lasifika, ko kaga ya hau kan mumbari, ko kaga ya miƙe a gaban al'umma yana gaya musu wannan abin daidai ne, wannan ba daidai ba ne, wannan kuyi zai kai ku aljanna, wannan kuyi zai kai ku guje shi, zai kai ku wuta, to wallahi ba yin kansa ba ne, zaɓi ne tun daga Allah subhanahu wataala. Domin Allah ya gaya mana, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku, Allah shi ya halicci dukkan ayyukan da kuke yi. Su da haka yan uwa, mu iya bakin ƙoƙari mu gyara mu'amalar mu tsakaninmu da al'umma yan uwanmu. Idan muka nan, sai mu zo mu gyara mu'amalar mu tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Kamar yadda na faɗi, shi Allah gyaran mu'amala da shi wallahi bai da wani wahala, bai da wani wahala. Idan ka yadda kawai Allah shi kaɗai ne zai maka rahama, kai da Allah shi kaɗai ne zai maka azaba, to shi kenan sai ka zauna lafiya. Wani mutum ana ce mishi Abi Nawas, wato mutum ne da kowa ya san shi, mutum ne mai yawan zunubai. Sai ya rasu. Da ya rasu, sai ake mafarki an gan shi aljanna. Wanda ya mafarkin sai ya tambaye shi a cikin mafarkin, ya ce, ah, Abu Nawas, wai ba kai ne Abu Nawas na gari kaza ba? Yace ni ne. Yace duk zunubin da kake aikatawa me ya kai ka aljanna? Yace wallahi. Sai ka san shi Allah ba ruwan shi. Yace wasu baitoci ne da kullum nake karantawa, shi ne yasa Allah ya sa ni aljanna. Sai ya ce mishi wasu baitoci ne? Sai ya ce a'a, ka je gidana, suna na a ƙarƙashin filo na, kullum zan kwanta bacci sai na karanta su. A mafarki wannan da ya wayi gari bai manta da mafarkin ba, sai ya je gida, ya ce da Allah yana so a kai shi ɗakin Abu Nawas. Sai aka kai shi. Da aka kai shi, yana ɗaga filansa sai ya ga wata takarda. Da ya buɗe ta sai ya ga rubutu ne, a rubuta wasu baitoci na waƙa. Sai ya karanta abin da ya rubuta, yake karantawa shi Abu Nawas, yana cewa: ya rabbi in azumar zunubi kasratan falaqad alimtu bi anna afuka azamu, ad'uka rabbi kama amarta tadarruan, fa idza radatta yadi fa man za yarhamu, mali ilai ay in kana la yarjuka illa musin, fa man allazi yarju musi al mujrim, mali ilayka wasilatun illa raja wa jamilu zanni summa inni muslimu. Wato mutumin zai yi ta aikata zunubansa da rana, amma idan ya je kwanciya sai ya koma ga Allah, yana cewa: ya rabbi na zuwa zunubi kasratan, ya Allah na sani komai girman zunubi na, komai yawan su, falakad alimtu bi anna afuka azamu, wallahi Allah na san afuwanka ta fi zunubi na girma, afuwanka tana da yawa Allah, ni kuma zunubi na komai yawan su, Allah zunubi na ba zai cuce ka ba, afuwanka ba za ta amfane ka ba, ni kuma zunubi na zai cutar da ni, afuwanka za ta amfane ni. To Allah, tunda zunubi na ba zai cuce ka ba, Allah afuwanka ba za ta amfane ka ba, ni ka bani wannan afuwan ta amfane ni saboda ta kare cutar da zunubin nan zai mun. Sai ce: ya Allah ad'uka rabbi kama amarta. Ya ce Allah gani na roƙe ka kamar yadda ka ce fa da uni astajibu lakum, ku roƙe ni za a amsa muku. To gashi na roƙe ka kuma tabarru'an, ina mai kaskantar da kai nake roƙonka. Sai ce fa iza radatta yadi fa man za yarhamu. Allah idan ka kaɓe hannuna ka ce ba zan amsa maka ba, to Allah wa nake da shi da zai ji kaina in ba kai ba? Yace in kana la yarjuka illa musin, Allah idan ka ce duk bayan ka ba wanda kake so sai mai kyakkyawan aiki, to fa man allazi yarjul musiul mujrim, to shi ko mai zunubi wajen wa zai je ya Allah? Sai ce to ni dai wannan roƙon da nake yi, mali ilaika wasilatun illa raja, ba ni da wani abin da zan dafa tsani na zuwa gare ka, sai dai ni ina ƙauna ne kawai a wurinka, wa jamilu zanni, kuma ina kyautata maka zato, summa inni musulmi. Yace kuma Allah ni dai na san ni musulmi ne. To shi Allah yana so ya ji ka ƙarar da kanka, ka kaskantar da kanka, ka nuna ba wanda zai iya maka komai sai Allah, ka nuna kai mai zunubi ne kuma duk duniya ba mai gafarta maka zunuban nan sai Allah. Ka yadda komai, ka watsar da komai, ka tattaro ka dawo ga Allah, sai Allah ya karɓe ka hannu bibbiyu. Wala sai Allah ya karɓe ka hannu bibbiyu. So don haka an ce Annabi Musa a zamaninsa, lokacin da Allah zai halakar da ɗan Ƙaruna, an ce Annabi Musa ne masa addu'a, sai ƙasa ta fara janye shi, ya ji kawai ya fara nutsewa ƙasa, ƙasa ta kawo mishi idon sawu. Ya roƙi Annabi Musa, ya ce annabi ka roƙa min Allah, ka roƙa min ubangijin ka ya tseratar da ni. Annabi Musa ya kau da kai har ƙasa ta kawo mishi gwiwa. Yana roƙo Annabi Musa, ka taimake ni, ka roƙa min Allah ya tsere da ni. Annabi Musa ya kawo da kai har ta kawo mishi kwankwaso, har ta kawo mishi ƙirji. Yana ta roƙo Annabi Isa, Annabi Musa amin, har ta kawo wuya, har ta kai bakin shi, har ƙasa ta shanye shi. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, Annabi Musa, bawana yana ta roƙonka amma ka ki amsa roƙonsa. Yanzu da bawanka ne kana ganin za ka ki amsa roƙonsa?